Murtala Faruk Sanyin ne tare da Sarfilu Hashim Gumel da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yau Litinin 5 ga watan Yuli shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanun labarai.
To Murtala, jiya Lahadi ministan tsaron ƙasar China ya kare matakin jirgin ruwan yaƙin China da ya sha gaban jiragen ruwan yaƙi na Amurka da Kanada a mashigin tekun Taiwan. 'Yan sandan ƙasar Rasha sun kama masu zanga-zanga 109 da suka fito kan tituna don bikin cika shekaru 47 da haihuwar fitaccen ɗan adawar ƙasar Alexei Navalny. Haka kuma za a ji cewa an ci gaba da gwabza faɗa a yankuna da dama na birnin Khartoum a Sudan jiya Lahadi.
To a cikin shirin za ku ji cewa wani ɗan Najeriya ya kafa sabon tarihi a nan Amurka bayan lashe zaɓen magajin gari a gundumar Colorado Springs a jihar Colorado.
Bai tsaya a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat ba, ya tsaya ne a matsayin mai cin gashin kanshi, wato independent kenan. Saboda haka wannan ya bashi dama ya samu ƙuri'u daga kowane ɓangare, daga ɓangaren 'yan Democrat da kuma ɓangaren 'yan Republican.
A Najeriya kuma ana ci gaba da zaman ɗarɗar a wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar mulkin Tangaza a jihar Sokoto bayan harin da 'yan bindiga suka kai da suka kashe mutane sama da 30.
Sun zo wurin mashin 20, sun kashe mutane da dama. Wannan kaɗa nan garuruwan mutane suka cikin garuruwan za ka sama wurin kamar mutum 30. An ƙone gida wurin gida shidda haka, sun ƙone mota guda biyu.
Wasu ƙungiyoyin manoma a Najeriya sun nuna goyon baya ga matakin gwamnatin ƙasar na janye tallafin man fetur. To amma suna fatan saka aikin gona a cikin hanyoyin da za a saka kuɗaɗen tallafin da aka cire. Haka kuma muna ɗauke da shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel ya shirya kuma zai gabatar, amma kafin nan bari mu fara da labaran duniya tukuna.
Ga labaran duniya. Jiya Lahadi ministan tsaron ƙasar China ya kare matakin jirgin ruwan yaƙin China da ya sha gaban jiragen ruwan yaƙi na Amurka da Kanada yayin da suke tafiya ta mashigin tekun Taiwan. Yana mai cewa ratsawar jiragen ruwan ƙasashen yammacin Turai kan 'yancin zirga-zirgar jiragen ruwa wata tsokana ce ga ƙasar China. Amurka da Kanada sun gudanar da wani atisayen haɗin gwiwa suka bi ta mashigin Taiwan a ranar Asabar, yayin da wani jirgin ruwan yaƙi na ƙasar China ya ji dab da jirgin Amurka kimanin mita 140 cikin yanayi da bai dace ba, a cewar rundunar sojan Amurka ta yankin Pacific. Babban hafsan tsaron ƙasar China, General Li Shangfu, ya shaida wasu manyan jami'an tsaro na duniya a taron tattaunawa na Shangri-La da aka yi a Singapore cewa Beijing ba ta da wata matsala idan ratsawa ce ta yau da kullum ta cikin ruwan da ya raba Taiwan da babban yankin ƙasar China. Amma ya ce dole ne su kare duk wani yunkurin amfani da 'yancin zirga-zirga wajen aiwatar da wani abu na daban. 'Yan sandan ƙasar Rasha sun kama masu zanga-zanga 109 da suka fito kan tituna jiya Lahadi don bikin cika shekaru 47 da haihuwar fitaccen ɗan adawar ƙasar Alexei Navalny, kamar yadda wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da kafofin yaɗa labarai mai zaman kanta ta OVD Info ta bayyana. Navalny dai yana ɗaure sama da shekaru 11 a haɗe sakamakon zamba da kuma raina kotu bisa zargin da ake masa na yaudara da ya ce an yi masa maguɗi. Saudi Arabiya na shirin rage yawan man da take haƙowa a shekarar 2024 a zaman wani ɓangare na yarjejeniyar OPEC da rage haƙowar da ƙungiyar ke fuskanta akan farashin mai da kuma ƙarancin wadatarsa, a cewar rahoton Reuters. Ƙasashen yammacin duniya na zargin ƙungiyar OPEC da yin maguɗi a farashin man fetur da kuma durƙusa da tattalin arzikin duniya ta hanyar tsadar makamashi da kuma haɗa kai da Rasha, duk da takunkumin da ƙasashen yamma suka ƙaƙaba wa Maskon.
Nan ba da jimawa ba Sarfilu zai sake dawowa da karashin labaran duniya, amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. A gobe Talata ne birnin Colorado Springs na jihar Colorado a nan Amurka zai sake kafa wani sabon tarihi a siyasar ƙasar, yayin da za a rantsar da zababben magajin garin birnin na farko baƙar fata. Yemi Mobolade ɗan asalin Najeriya ne da ya zo nan Amurka karatu shekaru 27 da suka gabata, ya kuma zama zababben magajin garin birnin Colorado Springs na farko wanda ba ɗan jam'iyyar Republican ba a cikin shekaru 45. Na tattauna da Haruna Shehu Maraban Jos, wanda yanzu haka yake birnin na Colorado Springs, wanda ya fara bayyana kowane ne Yemi.
Shi Yemi Mobolade a ɗan Najeriya ne da ya zo Amurka karatu, ya biyo sawun yayansa wanda shi ma ya zo Amurka karatu. So bayan ya gama karatun shi ya yi harkoki na kasuwanci, daga baya kuma ya bar inda ya karatu a Indiana ya dawo a birnin Colorado Springs a shekaru 10 da suka wuce kenan.
To a cikin wannan shekaru 10 da suka wuce ne ya shiga yin abubuwa da yawa, ya buɗe gidan abinci har guda biyu, ya samu aiki da ita wato karamar hukuma kenan a matsayin kamar jami'in tuntuɓa da ke ba da shawara akan yadda za a bunƙasa harkokin kasuwanci. To daga nan ne ya ga cewa lokaci yayi da zai tsaya takara, saboda shekaru 3 ko 4 da suka gabata shine ya zama ɗan ƙasa, shine ya ga cewa ya kamata shi ma ya tsaya takara, kuma ya tsaya takara, kuma aka yi zagaye na farko aka kakkabar da wasu, ya kasance da shi da wani ɗan jam'iyyar Republican suka je zagaye na ƙarshe, kuma aka yi zagaye na ƙarshe ya samu nasara da ƙuri'a wato kashi 57 da wani abu na ƙuri'un da aka kaɗa.
To Malam Haruna, wannan abu zai ba da mamaki musamman ga masu sauraron mu, kasancewar mutumin nan a bakar fata ne a wata jiha wadda ana ganin tana da yawan fararen fata, kuma ana ganin 'yan jam'iyyar Republican ne suke da ƙarfi, wanda mun san da cewa ana ganin kamar sun fi karkata ga abin da ya shafi fararen fata. Shin ya aka yi wannan mutumin Yemi ya sami nasara?
To kamar yadda ka faɗa, jihar Colorado tana da wato birane manya-manya. Wasu daga cikin biranen akwai 'yan jam'iyyar Democrat da suke jagoranci, tunda gwamnan jihar ma ɗan Democrat ne. To amma wannan birni na Colorado Springs tun kusan shekaru 40 ko fiye, 45 ko fiye da suka fara zaɓen magajin gari, 'yan Republican ne, saboda Turawa ne sosai fararen fata, kuma jam'iyyar Republican ce a kawai suke yi. Saboda haka cikin shekaru 45 ɗin ba su taɓa zaɓen wani magajin gari ba sai ɗan Republican. Saboda haka kamar yadda ka faɗa, wannan shine karo na farko da aka samu wani bakar fata kuma ba ɗan jam'iyyar Republican ba da ya tsaya takara kuma ya yi nasara. Kamar yadda ka faɗa, abubuwa da suka sa ya yi nasara suna da ɗan dama, amma daga ciki bai tsaya a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat ba, ya tsaya ne a matsayin mai cin gashin kanshi, wato independent kenan. Saboda haka wannan ya ba shi dama ya samu ƙuri'u daga kowane ɓangare, daga ɓangaren 'yan Democrat da kuma ɓangaren 'yan Republican. Kamar yadda na maka bayani ɗazu, ya yi aiki a matsayin jami'in tuntuɓa mai bada shawara a kan harkokin kasuwanci a ƙaramar hukuma. To wannan aikin da ya yi ya ba shi dama na Turawa fararen fata a nan sun yi mu'amala da shi kai tsaye, sun fahimci cewa wannan yana da abin da zai iya bada gudunmuwa wajen ciyar da wannan birni na Colorado Springs gaba. To yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ya samu ƙuri'un farare 'yan Republican da kuma farare 'yan Democrat a wannan zaɓe da aka yi.
Haruna Shehu Marabar Jos kenan, wanda yanzu haka yake a birnin Colorado Springs a tattaunawar da muka yi da shi. Kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Sarfilu ya dawo da karashin labaran duniya.
An ci gaba da gausa fada a yankuna da dama na birnin Khartoum jiya Lahadi, kamar yadda mazauna babban birnin ƙasar Sudan suka sanar, kwana guda da karewar yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin ɓangarorin soji da Saudiya da Amurka suka kulla. Ta ranar 22 ga watan Mayu ne da aka fara tsagaita wutar da ya ƙare a yammacin ranar Asabar. Ya ɗan kwantar da faɗan kuma ya ba da damar isar da jin ƙai. Amma kamar yadda aka yi ta keta yarjejeniyar da aka yi a baya, tattaunawa tsawaita wa'adin wato ta ruguje tun ranar Juma'a. Rashin wutar lantarki ta fara ta ranar 15 ga watan Afrilu a Sudan ta haifar da wani babban rikicin jin kai, inda sama da mutum miliyan 1.2 suka rasa matsugunansu a cikin ƙasar, tare da haddasa wasu sama da 400,000 yin gudun hijira zuwa wasu ƙasashe makwabta. Daga ƙarshe, ƙungiyar Taliban ta Pakistan ta ɗauki alhakin harin da aka kai a arewa maso yammacin ƙasar Pakistan, wanda ya sanadin mutuwar sojoji biyu da mayaƙan biyu. Sanarwar da rundunar ta fitar ta ce a yammacin ranar Asabar ne mayaƙan suka buɗe wuta kan wani shingen binciken jami'an tsaro a gundumar Bannu da ke lardin Khyber, lamarin da ya kai ga yin lugudan wuta da sojojin Pakistan. Ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano maharan da suka kai harin. Kakakin ƙungiyar Taliban Muhammad Khorasani ya ce a cikin wata sanarwa a shafinsa na yanar gizo. Ƙungiyar ta kai harin da haɗin gwiwar wani ɓangare na ƙungiyar Taliban ta Pakistan, ƙungiyar Hafiz Gulbahada. Ƙungiyar Taliban ta Pakistan ƙungiya ce ta daban, amma suna ƙawance da Afghanistan Taliban, waɗanda suka karɓe Afghanistan a watan Agustan shekarar 2021.
To a gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma bari mu nufi Najeriya, inda rahotanni ke bayyana cewa ana ci gaba da zaman ɗarɗar a wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar mulkin Tangaza a jihar Sokoto, bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai a ranar Asabar, inda suka kashe mutane sama da 30. Rundunar 'yan sandan jihar dai ta tabbatar da kai harin a ƙauyukan Raka da Billin Gawa da Rakar Dutse da Jaba da Dabagi da kuma Tsallewa, inda suka buɗe wuta ba ƙaƙƙautawa. Wakilin mu Muhammad Nasir na ɗauke da ƙarin bayani.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta bakin makaddashin kakakinta a Sokoto, ASP Ahmad Rufa'i, ta ce yanzu haka zaratan 'yan sanda tare da jami'an soji na can cikin dazukan yankin domin daidaita al'amura.
Sun zo wurin mashin 20, suka zo wurin can garin su, wancan garin na Karaka da Gawa, da ne ya ɗaukan ma waɗancan 'yan garin Azman ɗin abin ga alamawa cewa. To ya haka suka gudu sai soshe garin aka samu sun kashe mutane da dama. Wannan kaɗa nan garuruwan mutane suka cikin garuruwan za ka sama wurin kamar mutum 30. A wurin kuma kamar za ka ga an sa an ƙone gida wurin gida shidda haka, da sun ƙone mota guda biyu, sannan kuma akwai babur ɗin da aka samu a nan wurin asin ɗin wanda bandit ɗin sun gudu sun ka shi.
To ya zuwa yanzu wani irin yanayi ake ciki na garin garuruwan?
Eh, garuruwan kamar yadda muka magana da kai, shi DPO garin tare da mutane sojoji suna cikin dajin, suna ta ƙoƙarin su ga da za su kawo kan sha'anin abu wanda shi garin Azam ɗin wanda kan ma babu kowa garin, ba mutane a garin yanzu.
Na'am, me yasa to ba mutane a garin ne?
Sai sun gudu sun bar garin.
Al'ummomin da ke zaune a ƙauyukan da ke yankin tuni da suka kasance suna zaman zulumi saboda yankin ya zama matattarar barayi, saboda kasancewarsa ya yi iyaka da ƙananan hukumomin Gwadabawa da Illela. Na zanta da wani mutumin garin wanda ya shaida min yanayin da jama'ar yankin suka tsinci kansu a ciki.
Wannan yankin ne ina gaya ma kusan akwai mazaɓa wasu kusan wadda ba ko hannun gwamnati take ba, yan ta'addan su ke riƙe wurin. Amma duka ita wannan mazaɓa ta tale wadda muka da wadda an neba mu gaba ɗaya, babu garin da ba su biya fansa ba. So kuma sun yi ta yin maganar cewa dole sai an biya fansa. Su kuma mutanen mu ba su yarda akan ba zai yi su biya kuɗin fansa ba. Kuma mutane suna iya ƙoƙarin su ganin cewa sun kare kansu, amma kuma abin yadda suka zo din bayan da za a yi a kare su. Don ina ga almost like 3 months ago ko 4, ina ga sun je sun kora dabbobi garin, su kashe mana mutane, sun kora mana dabbobi at least babba da karama ta kai dubu da wani abu. So kuma finally sai gashi sun sake dawowa da rana, sun zo sun kashe mutane, sun kona motoci, sun kona shaguna, sun sata kayan shaguna.
Tuni dai da ake jana'izar mutanen da barayin suka hallaka, yayin da wasu ke kwance asibiti suna jinyar raunukan da suka samu. Matsalar rashin tsaro dai a iya cewa ta gagari jin magani a wasu yankunan Najeriya, musamman yankunan arewa, duk da ƙoƙarin da gwamnatocin da suka gabata suka ce sun yi wajen shawo kan matsalar. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
To a gaida Muhammad Nasir. A Abuja, babban birnin Najeriya kuma, wasu ƙungiyoyin manoma ne suka gudanar da taron manema labarai inda suka nuna goyon baya ga matakin gwamnatin ƙasar na janye tallafin man fetur. To sai dai kuma sun bayyana fatan saka aikin gona a cikin hanyoyin da za a saka kuɗaɗen tallafin da aka cire. Daga Abuja ga rahoton Madina Dauda.
Tallafin man fetur ya kasance wani abin alhaki ga kasafin kuɗin Najeriya. Har ƙwararru suka ce tallafin yana gurɓata kasuwanni da hana saka hannun jari. Wasu kuma sun yi ikirarin cewa akwai tallafi inda gwamnati ta kasa aiwatar da shirye-shirye don shigar da farashi mara kima. Ƙungiyar matasa manoma ta Najeriya, a ta bakin shugabansu Dr. Abubakar Bamai Musa, ya ce ƙungiyar tana goyon bayan cire tallafi da gwamnati ta yi.
Wannan tallafin mai da gwamnati ta cire yana daidai akan gaba. Lura da makudan kuɗin da gwamnati ke kashe a kowane rana, sai muke tunanin shin wannan kuɗi inda za a miƙa shi a sanya shi abin da zai tallafa wa mutane harkar noma, musamman ma matasa da mata, ba ƙaramin ci gaba zai kawo ƙasar nan ba.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar manoman dabbobi Ilyasu Bulama ya koka cewa a gwamnatin da ta shuɗe an ware su wajen samun tallafin noma.
Ya kamata mu ci riban wannan abu, ba a yi shi ya zama suna ba, ba a yi shi wasu waɗanda ba manoman ba ne su zo su amfana da abin. Alal misali, ni harkar da ya shafi dabbobi da kiwo layinmu ne, amma tun da ake a gwamnatin Najeriya babu wani lokaci da aka ware kuɗi don a tallafa masu sana'ar kiwo da masu sana'ar fatauci da masu abubuwan da ya shafi dabba.
A Najeriya. An sha ba da kuɗaɗe ga manoma su yi noman shinkafa, noman masara, noman dawa, amma mu ɗin makiyaya ba mu ci dacen wannan ba.
Ita ma shugabar ƙungiyar mata manoma ta Najeriya, Amina Kabir Mala, ta yi tsokaci cewa mata ne ke kan gaba a harkar noma a ƙasar.
Kiwon kaji, kiwon kifi, noman abinci, hatta irin ƙananan ƙananan lambu a gida, ba mu bar shi ba, duk mun sa hankalin mu akai muna yi, kuma muna ƙoƙari muna haɓaka harkar noma ta wuraren nan gabaki ɗaya. Amma sai ga kuma muna so mu jawo hankalin gwamnati, wannan Agricultural Development Bank da suka kawo na tallafi, su sa mana mata ɗin a ciki kuma su samu tallafi akan bisa ga wannan yunkuri da suka yi, kuma muna musu godiya.
Amma ga tsohon shugaban ƙungiyar ma'aikatan man fetur ta ƙasa, Comrade Isa Tijjani, ya ce ba za su yarda da wannan cire tallafi da aka yi ba.
Wannan ba abun da za mu yarda ba ne, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Idan magana ce ta subsidy, ai mun san abun, ilimin abun muna da shi, amma babu yanda za a yi kawai a ce su subsidy a wajen su kawai ƙarin kuɗin mai, wannan ba za ta yiwu ba.
Ƙungiyoyin ƙwadago irin su NLC da TUC suna ta ganawa da ɓangaren gwamnati kan batun cire tallafin, inda suka ce za su fito da mataki gobe Talata kan shiga yajin aikin gama gari a ranar Laraba ko akasin haka. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda, kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba, wato Ciki da Gaskiya.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da dawowa shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukatun waɗanda aka zalunta. Yaƙi da cin hanci, gano gadon marayu, haƙoƙin ma'aikata da bankaɗo zamba cikin aminci da dai sauransu. A yau za mu duba batun rikici kan mallakar gona. Aka shafa fiye da shekaru 20 ana shari'a a wani yanki na jihar Gombe. Biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Shirin ya shiga ƙauyen Fandun Kude da ke yankin Tal a ƙaramar hukumar Billiri a jihar Gombe, inda takaddama kan wata babbar gona ta sa shigar da ƙara kama daga ofishin 'yan sanda, kotun majirsare da babbar kotun jihar, kotun ɗaukar ƙara, har yanzu da aka ɗaukar ƙara zuwa kotun koli. Shari'a ta fi shekaru 20 ana yi. Ɓangarorin biyu da ke takaddama da juna kan gonar sun tsaya kai da fata cewa kowa na da gaskiya kuma suna da shaidun mallakar gonar. Samuel Hamad Tugga na ɗaya daga ɓangaren da ke cewa gonar ta ce tun kakanni, kuma waɗanda suke shari'a da su sun hana su sakat, har ma sun ɗau makamai da zumma zubar da jininsu matuƙar suka shiga gonar.
To, ni sunana Samuel Hamad Tugga, ni kuma ɗa ne ga wanda yake da tare da gonan nan mai suna Hamma Tugga, shi ma gadaye daga kakanninsa da babansa. To, gona dai namu ne.
Na farko, Samuel, yi mana bayanin a ina gonan nan take kuma me ya faru.
Gona tana Gombe ne, a Gombe, a Billiri Local Government, a Billiri Local Government ɗin ma a yankin Tal. A yankin Tal ɗin kuma yana ƙauyen Tal ne, mai suna Fannin Kude sunan ƙauyen.
Ya girman wannan gonar taku take ne?
Ta kai hekta 20 zuwa 25 girman gonan.
Wato kadada wajen 25 kenan.
Eh.
Hantsin shanu 25 haka.
Da biyar, eh. Binda nake so a sani, gonan nan tamu ce. Mun yi shekara ya kai 20 baya zuwa 30 ana shari'a akan gonan nan. Kuma a kowane mataki na shari'a da ake bi, mu ne muke cin nasara akan shari'a. Mataki na farko dai, an sha gonan nan. Noman gargajiya da shari'a na a gargajiye, an sha gonan nan. Abin da ake nufi da shan gonan shine akwai shari'a da za ake yin shi a gargajiye. Da a ibi kasa da wancan ɓangaren da wannan kasan cikin gonan, da a tafi tsakiyar cikin gonan ne a je a ibi kasan a baku ku sha, a dama shi da ruwa sai a baku ku sha. Wanda gonan ba nashi ba mutuwa zai yi.
To, saboda haka
su babanmu sun sha gonan kuma ba wanda ya mutu daga cikin su.
Eh, amma ko waɗanda suka taɓa mutuwa kenan.
Eh, to da can baya ba san ko akwai wanda suka, amma su babanmu ne da suka sha ba su mutu ba.
Me ya faru ne? Wasu ne suka zo suka ce suna gonar tasu ce, ko ya aka kuka fara rikicin nan da har kuka je kotu?
Wato akwai wani dottijo a garin Fannin Kuɗin, shine yake haddasa rikicin. Abin da yake faruwa shine wasu ne masu suna Ahmadu Sabo Su ne suke zuwa mana cikin gonan suke cewa gonan nasu ne. Su suka kai karan mu kotu, ya kai so uku kenan suke kai karan mu kotu. Idan suka kai karan mu kotu kuma, duk mu ne muke cin nasara akan shari'a.
Menene alakar ku da su waɗannan mutanen da kuke shari'a da su?
Alakan mu da su shine a history da aka bani cewan babansu ya girma ne a cikin gidansu babana. Da lokacin zaman da akwai kakarmu mace ce. To su shi Ahmadu Sabon ya girma ne a cikin gidansu babana. Da ya girma a cikin gidansu babana, a lokacin shine ya dan manyanta. To shine sai aka bar mishi su gonake, su akwai su yake kula da su da shanayen cikin gidan. Saboda daɗin kakanmu yana da ɗan abu hannu. To shi yake kula da wayan abubuwan. Iyayenmu kuma kanana ne su. To shine da aka bar mishi wannan abun, kasan da akwai zamantakewa mai kyau. Da aka bar mishi wayan abubuwan, sai maganan gona ya zo, sai kan ya rasu sai ya gaya wa yaran shi akan wannan gona fa nashi ne. To babana kuma baban shi ya gaya mishi akan gonan shi wuri kaza ne. Ya nuna mishi gonan kan yana da gona a fannin kuɗi. To shi babanmu da kakanmu kenan, da ya zo da suwa sai ya gaya wa ɗan shi, babanmu kenan, cewa ga gonan shi a wuri kaza, ya je ya taka mishi gonan duka. To su yaran Ahmadu Sabo wanda muke shari'a da su yanzu, da suka taso sai suka shigar da karan babanmu kotu cewa ai gonan su ne. Sai aka so yin shari'a. To kowane matakin shari'a duk da aka yi dai, shi babanmu shi yake cin nasara akan shari'a. To shi ne abin da yake faruwa. Idan muka yi shari'a da su, sai su dawo su yi ta neman rikici da mu akan gona. Kowane yin shari'an idan aka bamu, sai su zo su yi ta kokkona mana amfani akan gonan, su yi ta barazana da rayuwar mu.
Wato
Shi ne abin da yake faruwa ne kan gonan.
Duk da ana tafiya kotu, kuna ci gaba da noma gonan kenan?
Eh, mu muke noma gonan. Tun da muka soma shari'a har zuwa yau mu muke noma gonan.
Zuwa ina da ina, kotu kamar guda nawa kuka je zuwa yanzu akan wannan gonan?
Mun je kotu ya kai na huɗu kenan yanzu muke. Muna na biyar ma ne. Muna kotu na biyar ne. Don an yi shi a Upper Area Court.
A Billiri.
A Billiri. Daga Area Court zuwa Upper Area Court. Daga Upper Area Court sai aka je High Court na Gombe kenan. Duka mu muke cin nasara kan shari'a. Sannan yanzu da aka gama a High Court, sai suka sake yin appeal zuwa a Court of Appeal. To daga Court of Appeal ne aka ce shari'ar da kotun kasa ta yi da High Court ta yi ba daidai ba. Sai mu muka ɗaukaka kara yanzu zuwa Supreme Court.
Oh, abun ya iso har nan Abuja kenan. Ku yanzu kuna nan a Supreme Court a Abuja?
Muna Supreme Court a Abuja.
A ɗaya ɓangaren kuma, kamar yadda aka ji Samuel ya ambaci Abu Ahmadu Sabo a matsayin wanda ke jagorantar ɓangaren da ake zargi, ya musanta wannan ikirari na Samuel a wannan tattaunawar da shirin ya yi da shi.
Eto, yanzu hakan ɗin kan gona shi ne mun je a farko an ba mu gonan da a court. To, da aka ba mu gona a high court, alkali ya ta after 2 months sai suka dawo da wani kuma suka ce wancan abin nan ba mai kyau ba. Muka an taba ba da court order guda biyu ne. Muka je gonan da suka invading gonan da rikici da they see anybody there that go to do it all my da tsoro haka yanda at the end sai lawyer ma suke kansa ya ce to mun kara gaba, muka ce Supreme Court. To Supreme Court ta mallaka mana da gonan gaba ɗaya. To notwithstanding hakan kuma suna kan intimidating namu. To ni dai kawai dai ce sun kai wa maganin ba ga sorry, kotu aka ba mu mallaka gaba ɗaya. To ce kotu ba sai ta mallaka mana gonan. Idan mallaka mana gonan, suka cire amfani su za su yi, suka cire lafiya din, shikenan fa. Sai kuma DCA suka fara shigan gonan kuma ga da mallaka daga Court of Appeal, wai sun yi magana zuwa Supreme Court. To mu kuma suka ce muna da mallaka hannun, abinda muke da su yanzu kenan kan nan gona kam an mallakar mana. To ba mu san me suke nema ba. Suna intimidate namu just as just pictures, suna kawo different faces, sun kawo mutane kusan mutane three times suna invading zuwa gonan fannin kuɗin, different people kuma da weapons. Yan kauye da can testify, yan kauye ne ma suka kori mutane.
Abinda suka faɗa min cewa wannan case ɗin yana Supreme Court a halin yanzu, haka ne?
Eh.
To, tun da yana Supreme Court yanzu, kuma kuna nan kun dage cewa kotu ta sake mallaka muku gonan kenan?
Sun suka kai Supreme Court ai.
Yawaye kun su ne suka yi appeal zuwa Supreme Court?
Eh, mu muna da mallaka na Court of Appeal.
To na gane, yanzu ana jiran a gama hukunci a Supreme Court kenan.
Eh.
Abu Amadu, a matsayinka na pastor, ka faɗa abinda suka faɗa su ne ku ne kuke ɗaukan makamai kuna neman ku kashe su a gonan, ba su bane. A tsakaninka da Allah, ya gaskiyar maganan take? Waye yake wa wani ɗan uwansa barazana?
Gaskiya ɗaya ne. Yadda kake faɗa hakan nan da Allah na ji mu, ko ba gaskiya ba, ba mu taɓa ɗaukar makamin ƙasa da mutanen ba. Su kawai suna zuwa suna intimidating mu, mu kuma muna avoiding. That is the truth.
To a taƙaice, Abu Amadu, faɗa mana menene hujjar ku ko hujjar ka ta mallakar cewa gonan nan taku ce ba ta su Samuel Bilal ba.
To, gonan nan dai ba nasu ba, saboda gonan nan gada ne a gun iyayenmu, kakanninmu, kuma muna da all witnesses all round, all round witnesses guda huɗu gaba ɗaya.
Masu raro, a nan shirin zai ja aya. Kamar yadda aka ji, wannan takaddama ta daɗe ana yi, yanzu ta kai ga kotun koli. A saboda haka za mu jira domin dawowa tare da bayyana muku ɓangaren da ya nasara.